Mutane na, ga wani ayan tambaya da America ta bayar, wanda ita kanta ko ta bata san ta bayar bane, shine bamu gane ba. Abin da yake faruwa a yanzu haka shine ƙasar America ta tura da aircraft carrier na uku mai suna George Bush, yana hanyarsa zuwa Middle East. To amma me ya fara da Gerald Ford da USS Abraham Lincoln? Sun gagara ne? Wayannan biyun pound da dama suke nan fa su ne mafi girma a duniya, guda biyun nan, sai wannan na uku. To biyun sun kasa, sai ƙaninsu kenan. Bayan haka kuma fa mutumin ya tsorata, shi da kanshi ya fito ya ce ya tabbatar nan da 'yan kwanaki kalilan ƙasar Iran za ta mallaki makamin nukiliya. Babban gidan jaridan BRICS ne suka wallafa wannan labarin. Bayan hakan kuma fa Allah ya tsare mu. Mujtaba Khamenei, sabon shugaban jamhuriyar musulunci na ƙasar Iran, sun so su sun ma yi assassinating ɗin shi, amma ya sha. To sai su zuba muku ido kawai ku dinga kashe masu shugabanni. Ai tun da ku yi na Ayatullahi Al-Khamenei, kun taɓo gidan rana. Kun taɓo gidan rana, gidan rana da ba ku da magani za ku iya kawo da ita. Ai nan da shekara 20, shekara 8 ɗiba suna yaƙi da Iraq. Kuna ba Iraq kayan yaƙi. Yanzu kun ci za ku deploying ɗin sojoji ta ƙasa. Abbas Araghchi, ministan waje harkokin wajen Iran, ya ce, "We are waiting for them." Bayan haka mutumin ya ƙara zuba bota, wato ƙarya, abin da ya saba. Maganar da Abbas Araghchi jiya yi na cewa da shida shugaban ƙasar Iran na demokuraɗiyya yana cewa yana mai baiwa ƙasashen Larabawa haƙuri da su san da cewa ba fa suna kai harin nan ne da san ransu ba. Da za su daina baiwa Amerika dama ta kawo musu hari daga cikin ƙasarsu, su ma za su daina. Kawai sai gashi kwatsam ya fito yana cewa wai Iran ta bai ma ƙasashen Larabawa haƙuri, ta yi saranda, ta yi waye. Kai jama'a, wai mutumin nan kukunyin ƙarya ba ya yi a social media? Shugaban maƙaryatan duk duniya kenan.